An yi shi a irin wannan rana, duk da ba mu da lokaci mai tsayi, amma dai a gurguje, a irin wannan rana ta 17 ga watan wato Ramadana aka yi shi. Kuma yaƙi ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama addinin Musulunci da shi, wanda dama wato wa iza ya'idukum Allahu ihda da'ifatayn ne ko? Saboda asalin ba fitowa aka yaƙi ba, shi sa za a ga a tarihi ba wai an fito ne da kayan yaƙi ba. Da duk abin da ke cikin abubuwan da yake tare da su sahabban, wato abubuwa ne wanda bai taka kara ya karya ba. Dawakai guda biyu, raƙuma 70, sannan kuma wato mutum 313. Daga bayan ma munafikai suka fita daga ciki. Kaga yaƙin ba wai shiri aka yi ba, an tsara za a yi shi, illa kawai an fito da niyyar kamar yadda aka faɗa ga tunda an kwakwacewa mutanen manzon Allah haƙoƙinsu. Wasu sun fito daga Makka, dukiyarsu an riƙe ta, wasu ma an riƙe su an ƙwace. To za ka to ga wasu ayari na shi Abu Sufyan ya fito da kayan yaƙinsa da sauransu, da kayan abinci da raƙuma. Me zai hana a fito don mu ma mu samu wani abu a cikin abubuwan da suka kwata daga gare mu? Sahabbai suka fito. To sai ya zamanto duka an fito a wannan lokacin, da sahabbai da waɗanda ba sahabbai ba. Su waɗanda ba sahabbai ba su ne wai munafukai kenan, wanda za a zo a yi komai da su, amma kuma wato da sun koma, yawwa, da sun koma su dama sun ce wai za laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'una. To irin wayannan munafikan sai suka fito. To da suka ji Abu Sufyan ya juya, ya ji labarin cewa annabi ya fito da jama'a, sai Abu Sufyan sai ya juya da kayansa. To ya juya, bayan ya juya sai suka ce to ai mu ba fa yaƙi muka fito yi ba, dama dai abin da ka gaya mana za mu zo ayarin Abu Sufyan, to kuma gashi ya juya, saboda haka mu juya za mu. Annabi ce to ai Allah kuma ya umarni yanzu ga Badar sun za a je a buga. Suka ce to ai mu ba gaya mana tun farko ba. To ai ni ma yadda kuka haka na ji, sallallahu alaihi wasallama. Eh, to ai ni ma haka na ji, saboda haka ba zancen a ce ban gaya muku ba. To a nan ne so su Abdullahi dan Ubay dan Salul suka juya. Kila an ce an ya ja mutane akalla wajen mutum 30 a cikin mutum 313, kuma za su tunkari mutum 1000, kuma wannan mutum dubun duk gandaye ne ba su azumi. Nan kuma 17 dukka gaba ɗaya azumi ake yi. To aka fito a wannan lokacin. To a nan ne manzo Allah sallama abubuwa suka faru da yawa. Eh, dan da abubuwan sun faru tun farko, amma dai manzo Allah sallama tun da akwai ru'yar Atika ko Atika, wato wadda take amma ce ta manzon Allah, ita ma ta yi mafarki cewa kaza zai faru, kaza zai faru. To kuma da su dama Laraba galibi sun san fasarar mafarki. Ana jin labarin cewa ga abin ta ce ta gani, ta gaya wa shi a wato Abbasu, ta ce kaka gaya wa kowa. Shi kuma Abbasu ya fita, akwai wani abokinsa sai ya gaya masa. To yana gaya masa, labari ya yaɗu a cikin Makka. Sai aka ce ah, to wato yanzu ma shi wani suka faɗi sunan manzon Allah, shi wani shi annabi, wato ke ma ga wata sabuwar annabi yake nan. To in ko wannan abin da kuka faɗa a mafarki, yanzu mafarki a yi ƙarya a cikinsa, fassarar mafarki, wai in muka je muka bincika abin da aka faɗa bai yi ba, to za mu rubuta a jikin Ka'aba cewa wato Banu Hashim hum akzabul arabi. To wannan shine abin da ya faru a wannan lokacin. Bayan kuma abin da ya faru a mafarkin sai ya tabbata. Shine aka fito, da aka fito aka yi hema hema a wannan gurin. Allah ya jarrabi mutane a wannan daren da aka zo aka kwana, sai dai aka yi mafarki. To da aka yi mafarki kuma babu ruwan da za a yi wanka. A take manzon Allah ya addu'a, sai gashi an yi ruwa, amma iya sansanin manzon Allah. Eh, ruwan iya nan kawai, iya nan. Wato su kansu kafirai da suna da hankali, da suka ga wannan abun ya kamata su yi wa kansu tunani. Sun ga cewar ga annabi can, ga jama'arsa can, amma kuma ga su ana musu ruwa kuma su ban da su. To Allah ya riga ya toshe basiras. Eh, saboda haka sai abin ya tabbata. To a nan ne manzo Allah sallama yayi addu'o'i a gurin, yana cewa Allahumma hadhihi Quraish qad aqbalat bi khuyala'iha wa fakhriha. Allah, ga Quraisha nan sun fito da girman kansu da alfaharinsu, to ha duka wa tukadhibu rasulaka. Eh, suna yin ƙalubale kuma suna sarrafantar da manzanka. Allahumma fa nasaruka alladhi wa'atani bihi.
Allah, nasarar da kai mun alƙawari da ita. Allahumma in tuqtal hadhihi al-isabatu al-yawma falan tu'bad ba'da al-yawmi. Allah, an ka bari aka kashe wayannan jama'ar, dan iyanan su ne musulmai kadai duk duniya. In ku aka mutu, shikenan an daina musulunci. To saboda haka manzala akwai himar da aka yi masa a wannan guri. Sai na Aliyu sai ya je ya yaƙi ya dawo, sai ya zo ya ga manzala ya sujjada kawai, ya hayyu ya qayyum kawai annabi ke cewa. A lokacin kafin a fara yaƙin kuwa annabi ya daga hannu yana ta addu'a har sai da mayafin sai faɗi. Sai na Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, kai haƙuri, Allah zai amsa maka. Yace, Abubakar, ka sani ko akwai wani sharaɗi da Allah ya sa mun ban cika ba? Kaga maganar da muke yi kan Shehu Tijjani yana cewa ka zamanto bainal raja'i wal khawf a ko ina. To gashi annabi shugaban halitta da kansa yana cewa ka sani ko akwai wani sharaɗi da ban cika ba, a matsayin manzon Allah wanda ya san taimakon Allah ya zo masa, amma sai da haka ta faru. To kuma dama kafin a yaƙin sai da manzon Allah sallama sai da ya bi innu na gurare, ya ce to fa a nan dama qatalana fil jannati wa qatalahum fin nari. Yau za a yi ta kare, yau ba wai sai an jefi kiyama ba, a'a, an zo a zo da aljannan nan, za a zo da wuta nan. Da mutum ya mutu namu aljanna zai shiga kai tsaye, da nasu ya mutu wuta zai shiga. Kuma manzo Allah bai bar gurin ba sai da ya nuna guraren da kowa zai faɗi. Yace shi Abu Jahil din da ake magana ga gurin da zai faɗi, Abul Butari ma ga gurinsa, Uqubatu shi ma ga gurinsa, shi da ma shi sai bayan da aka gama yaki, Musulmi dan Aqilu shi ma ga gurinsa, Utuba dan Rabi'a shi ma ga gurinsa, Shaiba haka, Nawfalu haka, Harisu dan Amiru, Nadr dan Harisu, Umayyah dan Halab, duk manzon Allah ya nuna duk ga inda kowa zai faɗi. To kuma ba wanda bayan an gama yaƙin da aka je aka duba ba a ga abin da annabi ya faɗa ya tabbata ba, kowanne bai ƙetare gurinsa ba. To saboda haka a manzo Allah sallama aka fito. To amma kafin a yi komai sai manzo Allah ya fara tambayar, tunda lokacin da aka fara fitowa aka shirin yaƙin nan, shi Abu Lahab buya ya je, saboda ya san tunda shi Abu Lahab fa, wato tunda Allah ya faɗe shi a Qur'ani, to maganar imani babu, amma ma'anonin imanin duk sun bayyana gare shi. A lokacin da ɗansa ya saki ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har babarsa ta yi masa umarnin ya je yi wa annabi rashin kunya, ai lokacin da ya zo shi Abu Lahab sai da ya tambaye sai me yasa aka yi haka, me yasa za a yi wannan abun a biye a biye ta mata? Yace to gashi nan kun janyo kanku, kuma shi annabi in ya faɗi magana sai abin ya faru. A to wanda yake faɗa wannan magana me ya rage? To amma da yake an riga an tabbatar tabbace da Abi Lahabin wa tabba, to ba wata magana sai wuta kawai, shikenan. To shikenan annabi sallallahu sai ya nemi shawarar sahabbai, yaya kuke ganin za a yi? To shikenan a gurin sai Miqda, wato sai wasu daga cikin sahabban manzon Allah wanda suke daga Makka suka ce, ya Rasulullahi, ai kawai mu fita aje a buga yaki, yadda ka faɗa ɗin nan ba wani juya da zami. Sai annabi ya shiru. Ashe ba su yake so su yi magana ba, su masu masaukin baƙi yake so su yi magana. Sai da ɗaya daga cikinsu sai ce ka annaka, domin can mai gidan dan Aswad ne yake magana. Sai daga baya sai shi jagoran Sa'adu sai ke cewa, a ya Rasulullah, ka annaka anaitana, kamar mu kake nufi mi magana. Ce wallahi ya Rasulullahi, da zaka kutsa cikin barkul gimadi ka ce mu bika, to wallahi za mu bika, ba za mu yi ma irin yadda Annabi Musa jama'a suka yi masa ba, cewa inna hauna qa'iduna ba, ba haka za mu yi ba, cha za mu yi inna ma'akuma muqatiluna. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi to sai karɓi wannan shawara. To amma kafin a fara buga yaƙi sai wato tun daga shi an zo Badar, manzo Allah sai aiki Sayyidina Aliyu da Sayyidina Zubairu su je su jiyo labarin me yake faruwa, saboda sansanin kafiran ake gani amma ba a san adadin su ba. Amma da yake Allah ya kaddara za a buga wannan yaƙi, to sai Allah ya karanta yawan kafirai a zukatan muminai dan ya karfafe su. Yawa su ma kafiran ai da guduwa za su yi, saboda ai a cikinsu sun ga su musulmai ga su 300 da ba su kai mutum 300 ba, amma kuma Allah ya yi musu madadi da mala'iku. Mala'iku ne suka zo suka sauka. Allah dama ya ce inni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdafina. To bayan wannan an ce mala'ika Jibril ya zo da mala'iku 500, Mika'il ma ya zo da mala'iku 500. To kuma sun tambaya, su mala'ika ba yaƙi suka iya ba, su abin da suka kifar da ƙasa gaba ɗaya suka iya. To kuma da ɗan adam za a yaƙi, kaga ai akwai shi za su tambayi Allah ya za a yi ne. Shin tattake su za a yi kawai shikenan a neme su a rasa? Aka ce a fadribu fawqa al'anaqi Wadribu minhum kull banan. Shi yasa sahabbai suke cewa muna zuwa za mu yaki, za mu sara, sai mun daga takobi kawai sai mu ga ba ma ganin takobin mu lafiya lafiya, amma sai mu ga kan kafiri a ƙasa. Mala'iku sun yi aiki. Eh, mala'iku sun gama aikin wannan baki ɗaya. To shikenan, ana cikin wannan, akwai kalibu kalibu Badar, rijiyoyin Badar. To sai aka je aka zama an zauna a rijiyar ƙarshe. To a gurin sai wani sahabi ana kiransa Hubbabu bin al-Munzir sai zo ya ce, ya Rasulullahi, a haza manzilun anzalaka hullahu laysa lana an nata'addahu am huwa ar-ra'yu wal harb wal makida? Ya Rasulullahi, wannan gurin Allah ne ce mu tsaya a daidai nan, kan mu ba gurin nan, ko a'a dabarar yaƙi ce da hikimar yaƙi? Sai ce hikimar yaƙi ce, amma me kake gani? Sai ce ina ganin ya Rasulullahi, nan ba gurin zama ba ne. Abin da ya kamata mitin da rijiyoyin nan da yawa, kuma mutanen nan suna da kayan abinci da yawa. Dama annabi ya bincika, ya sa an je an binciko wayannan mutanen guda biyu da Sayyidina Ali da Zubairu suka kawo, ya tambaye su su nawa ne? Suka ce wallahi ba mu san kafirai nawa ba ne ba, amma kullum ana yanka raƙumi 10 ko raƙumi 9. To sai annabi ce to sun kai 1000 ko dubu da wani abu ko dubu ƙasa da dubu. Za kuma su tunkari mutanen da ba su kai 300 ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa a wannan lokacin aka je aka wato tare da wannan yawan nasu, Babu dan Munzir sai ce ya Rasulullahi, ni na ganin mu toshe rijiyoyin baki ɗaya, saboda in mun toshe rijiyoyi baki ɗaya nan ne zai ba mu damar buga yaƙi. In ba haka ba kuwa to za su iya mana azaba ta ƙin yin yaƙin, abincin mu ya ƙare, kuma sannan mu buƙaci kaga yunwa mata ta dame mu. Sai annabi to asharta bin ra'ayi. Tun daga ran kiran wannan sahabi zurra'i a cikin sahabban manzo Allah. Saboda haka sai shikenan aka je aka tattoshe rijiyoyi baki ɗaya, sai ya zama sauran rijiya ɗaya. To ita wannan rijiya guda sai sahabbai suka kewaye ta. To shine aka ce to babu wanda zai sha wannan ruwa. To su a cikin kafirai akwai wani mutum ya ji an ce ba mai shan ruwa, sai shi kuma ya riga ya rantsuwa lalle sai ya sha ruwan nan, sai dai duk yadda za a yi. Shikenan kwaito yana tohowa, ana kiransa Aswadu bin Abdul Asad al-Makhzumi, shine mutumin da ya fara mutuwa a cikin kafirai a wannan lokacin. Yana tahowa, ɗaya daga sahabbai, ila Sayyidina Hamza, Allah ya kare da gare shi, ya sa takobi sai ya isa wato kibiya sai harbe shi, ya fasa masa kafa. Sai ce ai ya riga ya rantsuwa, ya jawo kafa yana jan jiki, wai a hakan dole sai ya zo ya sha. To kafin nan sai aka zo aka kashe shi. To shine wanda ya fara mutuwa. To sai aka zo kafin a fara yaƙi akwai mubaraza da ake yi. Ita wannan mubaraza shine a fito wato ga sahu sahu. To a wannan sahun ne annabi yana cikin dare sahu wa Sawadu dan Guzayya sai ke cewa ya Rasulullahi, ai ka taba ni, gashi kuma Allah ya kuka rahama ga talikai. Sai to kai haƙuri. Sai ce a ni gaskiya ba zan hakura ba, ya za a yi rama zan yi. Sahabbai hankalin su tashi, ga ka kana cikin sahabbai ba cikin arna ba, amma kana cewa sai ka rama a jikin annabi. Yace sahabbai suka ce to mu dukkan mu rawukan mu fansa ne ga annabi, zo ka rama a jikin mu. Sai ce a ba ku kuka yi min ba, wanda imin zan rama a jikinsa. Annabi to ku ƙyale shi, zo ka rama. Sai ce ya Rasulullahi, ai a jikina ba mayafi lokacin. Annabi iyaye daga wannan jiki nasa mai haske, nan da nan sai ya rungume shi. Yace lafiya? Ya ce ya Rasulullahi, yaƙi fa za mu ba tabbacin dawowa ta, so nake ƙarshen ahadina da duniya ya zamanto jikina ya shafi jikinka. Kuma abin da ya faru kenan, anan aka yi shahada. To ana cikin haka za a fara buga ita wannan mubaraza, sai ga manzala ce wato su kafaran suka fara fitowa, hal min mubarisin, akwai wanda zai iya fito na fito da mu? Sai ga manyan arna sun fito, akwai shi Shaiba, akwai Utuba, akwai Walidu bin Shaiba bin Utuba. Suka fito suka tsaya. Su wayannan da 'yan Maka ne. Suka ce waye zai fito ya mubaraza da mu? Nan da malam sai ga mutanen Madina irin su Mu'awizu dan Afra'a sai suka fito, irin su Mu'azu. Suka ce kai ya sunanku? Sai wanda ce sunana wani al'ansari, wannan ma al'ansari. Suka ce a ba da ku muke yaƙi ba, ai ku ba ruwanmu da ku, ai wa'annan wa'anda suka baro garinmu suka to garinku da su muke magana. A samu wani ya fito ya mubaraza da mu. Nan da nan sai manzo Allah ce ina sayyidina Hamza? Yace gani ya Rasulullahi. Yace fita. Ina Sayyidina Ali? Yace gani. Yace kai ma fita.
Ina Ubaidatu dan Harisu dan Abdul Muttalib? Yace kai ma fita. Duk yan gida ne dama, dukkan su baki ɗaya jinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To a wannan gurin ba sai an gaya maka ba, sai da na Aliyu ya gama da nasa, sai da na Hamza ya gama da nasa. To sai ya zamanto da Utubatu da Ubaidatu ibn al-Harisi, sai ya zamanto an sami wato kowa ya zarcewa kowa makasa. To Sayyidina Ali da Sayyidina Hamza suka zo suka karasa wannan kafiri, sai aka ɗauko Sayyidina wato Ubaida. Ubaida shine mutum musulmi na farko da ifara shahada a yaƙin Badar. Ma dan Jimai, Allah ya mara rahama, ina ba mu labari, ya ce haka aka ɗauko shi aka ɗaura shi akan cinyar manzon Allah, ran yana kaiwa yana kawowa, ina ce masa yi haƙuri yanzu zaka shiga aljanna, yi haƙuri yanzu zaka shiga aljanna. To ko haka aka yi. A daga nan kuma bayan wannan sai kuma yaƙi ya kaure, sai aka ci gaba da yi. Sai ya je ya yi sara, ya je ya yi sara, sai ya dawo ya ga manzon Allah a sujjade yana ya hayyu ya qayyum. To haka aka yi wannan yaƙi. A cikin wannan yaƙin duk nasarar da ake nema ta samu. Musulunci, tsayuwan musulunci da ya kai shi har zuwa yau, to shi mafarinsa shine wannan yaƙi. Domin shi wannan yaƙi da aka yi na Badar ba wai yaƙi ne wanda musulmi suka fara da shi ba, a'a, yaƙi ne wanda wato mai da martani ne. An zo cutar da mu, mu kuma muka kare kanmu. Wannan shine abin da ya faru. Eh, domin dama a lokacin da aka fito, shi Abu Jahil wai hadda wata addu'a, ka san a Khanasu dan Shari'u ya hadda shi a hanya za a tafi Badar din kafin a fara bugawa. To da arna ne baki ɗaya guda biyu. Sai ce Abu Jahil, tambaye ka mana don Allah, annabi mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba? Abu Jahil ya juya baya, ya juya, ya ce in gaya ma gaskiya, wallahi inna Muhammadan lasadiqu. Yace kai, barin ƙara ma bayani, wa ma kazaba Muhammadun qaddu, annabi bai taba sarifa ba. Sai ce to amma abin mamaki, me yasa kullun kai tashin hankalinka shi gashi kana da alaka da shi, ga kaza ga kaza? Sai ce wato abin da ya faru shine, ka san a Makka akwai siƙaya, shayarwa, akwai rifada, bakunta, akwai kisuwa wadda ake wa aikin haji, akwai duk wannan darajar an kai ta cikin gidansu. Shine kuma yanzu ma annabta ma ba a gidanmu ba ne ba, gidansu ne. To shi ne ba da suka ce to kaga wannan ya tabbatar da hasara ce. Eh, da ba an ce kullul adawatu qad tuja mawaddatuha illa adawatu man adaka min hasadi. Duk aba gaba ana iya warware ta, amma banda hasada. Ita hasada sai a kabari tukuna, sai mu an mutu. Allah ka kiyaye mu, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita hasada wato matsalar ta ita ce shine wato ba da shi wanda kake wa hasada kake ba, da Allah kake. Shi yasa wani mawaƙi ya ce ko ala kulli man bata li hasidan atadri ala man asata al adab asata ala Allah fi fi'lihi li'annaka lam tarda li ma wahab fa kana jazaa'aka an zadani wa sadda alayka dariqa talab. Yace in ka san da wa kake yi? Yace ai da Allah kake yi. Shi sa Allah sai ya yi ta ƙara maka, dan duk mai hasada za ga shi kuma hasada yana hasadar yana ƙara shiga bala'i da masifa, wanda ake wa hasada kuma yana ƙara sama. Shi sa wai Laraba idan za su yi maka addu'a sai su ce maka kassarallahu sadaka ko kuma lazilta masuda, kar Allah ya sa ya zamanto ma sadaka su ƙare, domin sun ƙare shi kenan kuma ai magana ta riga ta ƙare. To saboda haka a gurin shi Abu Jahil wai sai ya daga hannu shi ma zai addu'a, Allahumma ansur afdalad dinaini wa ahdal fi'ataini wa akramal hizbaini. Allah duk a ciki wato Allah ka taimaki mafifitan addinan nan guda biyu, ka kuma taimaki mafi shiriyar waɗannan jama'a guda biyu, ka kuma wato ka ba da taimako ga wato mafi karamci a cikin waɗannan jama'a. Kaga Allah ya amsa addu'arsa. Eh, kuma Allah duk wanda yake mai yanke zumunta a cikin mu, Allah kai maganin sa a yau. To kuma sai Allah ya maganin nasa, dama shine mai yanke zumuntar, Abu Jahil kenan. To saboda haka a lokacin da aka zo ana yaƙi, yaƙi ya kai yaƙi, akwai Mu'awiz dan Afra, dan Madina ne, da Mu'azu, wayannan duka ƴan Madina ne, ba su taɓa ganin Abu Jahil ba. Sai tambaya suke da Allah, wai wane ne Abu Jahil ne? Aka ce ku me ya damun ku? Ce wallahi mun je labarin ya takura annabi, mu kuma yau ko mu ko shi sai an yi ta yau ta ƙare. Eh, ba yadda za a yi mai ido biyu da shi bai kashe mu ko ba mu kashe shi ba. Can sai ga Abdurrahman dan Aufin ya zo cewa suka ce ya akhal arab, don Allah wane ne Abu Jahil ne? Yace me ya ga mun shi? Suka faɗa masa amsar da suka gaya wani baya. Sai ce to ai gashi can mituwa.
Nan da nan ku suka kansa baki ɗaya. Kafin ka ce me, sai yankewa Mu'awuz dan Afra a hannu, su kuma suka kashe shi a wannan lokacin, amma kuma ran bai fita ba, amma dai an zartar da makasa baki ɗaya, kuma ya faɗa a daidai inda annabi ya nuna. Saboda haka aka dawo, annabi Mu'awuz dan Afra'a suka zo gurin manzon Allah, sai ce ya aka yi? Sai ce ai kaji hannuna ne ya yanke mun, amma Allah ya kashe makiyinka ya Rasulullahi. Sai manzon Allah ya kama hannun ya mai da shi ya juna, ya tsaya cak a take, ba wani zancen wani kara kara ko sanda ko wani kwana da kwanaki, babu wannan baki da. To da aka yi wannan, Mu'awuz dan Afra'a da shi da Mu'azu, dama annabi ya faɗa farkon yaƙin, ya ce man qatala qatilan falahu salabuhu, duk wanda ya kashe abin kashewa. Dan su Laraba in za su fito yaƙi suna fitowa da kayan yaƙi da kayan ado da gwalagwalai da dukiya mai yawa. To in ka kashe abin kashewa, to duk dukiyar su taka ce. To shikenan, sai aka ce ai wato Abu Jahil ya riga ya mutu, ga kuma abin da ya zo da shi. Sai aka ce to a zo wajen manzon Allah. Wannan ya ce ni na kashe, wannan ma ya ce ni na kashe. Sai annabi ce kun goge jinin takobin naku ko ba goge ba? Da Allah jama'a mu ji yadda zuciyar sahabbai take. Kun goge? Suka ce duk ban goge ba. Sai aka kawo, annabi ya kalla, ya kalli wannan takobi, ya kalli wannan takobi, sai ce kila kuma qatalahu, ku biyun ne ku kashe, amma salabin a ba wani. Wannan wanan da ba bashi ba ya fito yana farin ciki saboda annabi ya hukunci a kansa. Allah ko ba za mu iya wannan ba, Allah ka ba mu kwatanci albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, kuma wannan fa shine imani fa. Fala wa rabbika la hatta yuhakkimuka fi ma shajara thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. To wannan shine. To wata rana wato dama sayuhu zamul jam'u wa yuwalluna dubur, an ce ran da ta sauka sai da manzo Allah sai mai mala'ika Jibril me ma'anarta ne? Ce ai ma'anarta tana nan zuwa ya Rasulullahi. Ashe Badar shine ma'anarta. Eh, ran da iga aka ga wannan a wannan abin ya faru, to a ranar ne wato sayuhu zamul jam'u wa yuwalluna dubur. To a wannan ranar akwai wani mutum da ake kiransa wai Zulqalbaini, wai shi da kansa ma faɗa yake, ya ce wai zuciyarsa guda biyu ce. Bayan ku Allah ce ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbin fi jawfi ko, amma shi wai zuciyarsa guda biyu ce, kuma ma saboda izgili wai a kowace zuciya ƙwaya ɗaya ta fita annabi, abin da yake faɗa kenan. To da aka bo Badar, da ya ga tashin hankalin da ya gani, duk manyan da yake takama da su duk ga su an kwantar da su, wasu kuma duk sun gudu. To shi ma daga Badar ɗin da ya dinga gudu bai tsaya ba sai a Makka. Sai da ya zo Maka, ɗaya takalminsa a ƙafa, ɗaya kuma a rataye a wuya. Aka ce masa a'a, me ya faru ne? Sai ce ai kowa ya mutu. Shi ne amsa kawai, kowa ya mutu. Aka ce me ya faru, yi bayani. Ice ai duk wanda ka sani min ashrafi Quraishin an kashe su. Aka ce to ya muka takalmin ka ɗaya a kafa? Ice wallahi ban ma san haka ba ne. Shi dai ya ɗauka wata kama a kafa suke, ashe wai ɗaya a wuya yake, ɗaya kuma a kafa yake. Wai daga ranar aka gane cewa ashe wai zuciya ta su guda ɗaya ce, shine Abu Mu'ammar. To abubuwa da yawa sun faru da yawa a cikin yaƙin Badar. Muna fatan Allah ya ba mu albarkar yaƙin Badar. Allah ya ba mu albarkar yaƙin Badar. An ce Sayyidina Aliyu, Allah ya dare shi, idan dare na wannan rana yayi yakan tashi iyalansa duka ai ta sallah, saboda a wannan daren, daren wannan ranar Allah ya buɗe a musulunci. Saboda haka ashe idan wani abu na nasara ya faru, to ba laifi ba ne ba a tashi a roƙi Allah da irin wannan da na fahatu na Ubangiji, Allah ya ba mu nasara kan wannan al'amara. Sannan kan mu manta da ƴan uwanmu na Iran. Wannan yaƙi da ya faru, kamar yadda dama kafiran ne suka tsokano, to ai su ma yanzu Yahudawan ne. Kuma abin mamaki, a wancan lokacin fa da Yahudawan suka aka haɗa kai, to yanzu ma kuma gashi da Yahudawan da su kafiran aka haɗa kai aka zo aka yaƙi, za a yaƙi musulmai. Kuma abin mamaki, ba fa iya fa su ba ne, har da munafikan cikin mu ba. Irin yadda a can akwai irin su Abdullahi dan Ubay dan Salul, to akwai munafikan cikin mu. Wai abin takeici shine ba ma munafikan irin su Jordan ko munafikan cikin Lebanon ko munafikan, a'a, duk ba masu ba, har da wasu banzayen munafikan mu na Najeriya. Wai har da su suna nan, su kuma suna yi musu madadi. Wai ai in an kashe da yan Iran da su Yahudawan da yan uwa ne. Wai ai malaman sun gaya musu cewa su yan Iran wa'annan Rafidawa ne, kafirai ne. Shi yasa kullum nake gaya mana, in za mu watsake mu watsake. Izala bata zo ba sai dan rusa addinin musulunci. Yau in za mu watsake mu watsake, amma yanzu banda lalacewa, ya za ka haɗa mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi da wanda yake kafiri ne, maƙiyin annabi Muhammadu?
Ya za ka haɗa shi? Ai ba zai yi a haɗu ba. Saɓanin fahimtarka da saɓanin ra'ayinka da saɓanin ijtihadinka, wannan ba zai yi a daina shi baki ɗaya a duniya ba. Shi yasa kullum a irin wannan mahallin muke jinjina ga Ahmad Bamba, Allah ya ji kansa, Allah ya mara rahama. Gashi dan izala ne, amma mai insafi ne. Ba yacce zaka zo ka raba ka ce dole sai an daina saɓani, ba zai yi ba. Amma musulmi musulmi ne, wanda ba musulmi ba sunansa ba musulmi ba. Amma saboda lalacewa kawai sai a zo a zauna a girka lasifika a cikin masallacin Allah, kana goyon bayan wasu. Domin yanzu in ba goyon bayan wasu ba, me ka ce duk ɗaya ne? Ya za ka haɗa hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina ya'lamuna? Al-khabisu wa tayyib za su haɗu? Wannan fa yana cewa la ilaha illallah ya saba da kai a cikin fahimta, kana da fahimta ko mu mun saba da shi a cikin fahimta, amma dan uwanmu ne musulmi mai kalmar shahada. Kuma yanzu ku da ba su ba, me kuka yi? Ku da ba su, me kuka yi? Ca nake waɗannan duk kuke takama da su, taimakon Isra'ilan suke yi, taimakon arnan suke yi. Banda taimakon arna, yaushe za a ce za a yaƙi ɗan uwanka musulmi, a ɗauko kayan yaƙi da mayaƙan a zo garinka a aji? Dama annabi ya faɗa, mun karanta a baya, annabi na cewa wailul lil arabi min sharrin qad iqtaraba. To gashi muna roƙon Allah, Allah ya mana maganin Isra'ila, Allah ya mana maganin Yahudawa da kafirai baki ɗayansu da munafukan cikin mu, albarkan manzon Allah. Kuma Allah ya bawa wannan ƙasa nasara, domin nasarar su nasarar musulunci ce, ba wai nasarar Iran ba ce, nasara ce ta addinin musulunci. Yawwa, duk wani zancen ana baka labarin a yaƙin diplomasiya ne, yaƙin wane ne, ba abin da ya dame mu da shi. Mu a gurinmu musulmai ne da kafirai. Yawwa, saboda haka Allah ya bawa musulmai nasara, Allah ya rusa kafirai da kafirci, Allah ya rusa munafukai da munafunci, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin.